Wannan shine Hushpuppi, ƙasaitaccen ɗan damfara a Najeriya. A ina aka kama shi? Ta yaya aka yi arresting ɗin shi? Me yake aka arresting ɗin shi? Ku biya ni ku sha labari. Akwai darussa da yawa a labarin Hushpuppi. Asali dai ɗan gidan talakawa ne Hushpuppi, babas tana soya ƙosai a bakin titi, sannan babansa driver ne. Dare ɗaya Allah kan yi bature, boom, sai Hushpuppi ya zama babban mai kuɗi, ya zama babban celebrities, yana da followers 2.8 a Instagram. Saboda tsabar kuɗin shi, abokansa ma duk suka koma manyan celebrities irin su Davido. Bugu da ƙari, kayan sawansa ma brand ne suke masa takamaimai musamman saboda shi, wannan Fendi, Louis Vuitton, customized Dolce and Gabbana. Motoci kuwa daga Rolls Royce sai first class sai kuma private jets. Manyan-manyan masu kuɗi sun san shi a Dubai, kai har ta kama masu celebrities ɗin Najeriya gaba ɗaya suka fara bauta wannan bawan Allah. Kwatsam sai aka gano da cewa Hushpuppi fa ɗan damfara ne, ɗan 419 ne, ɗan yahoo yahoo ne. Wanda kai mutu gani har an kama shi, an yanke masa hukuncin shekara 11 a gidan yara a America. A ranar da aka yi arrest ɗin, sai da aka ƙwace cash ɗin dala miliyan 40, wayoyi 47, laptop 21, sannan motoci na shakata na shana guda 13. In total kuma ya yi damfara ta kimanin $431 million kamar yadda kuke gani, allegedly. To ta yaya aka yi arresting ɗin shi? Asali kamar yadda na gaya muku, ɗan gidan talakawa ne. To da ya saso a Najeriya, kun san akwai matasa musamman a wancan nahiyar da suke yin wannan harkar. To 'yan SARS ɗin nan wanda aka yi abin 'yan SARS ɗin suka hana su sakat, sai ya koma Malaysia. Da ya koma Malaysia, sai ya ɗebo manya-manyan yara masu taya shi aikin damfara, sai kuma daga baya ya koma Dubai. To a cikin ma'aikatansa akwai wanda hukumar ƙasar America suka kama, wato FBI. Aka yi bada bayanai sai ya ƙi. Ana buɗe Snapchat ɗin sai aga yana chatting da wa? Hushpuppi. Suka rasa ganewa ya Hushpuppi, suna duba Instagram sai suka ga account, babban account da kuma hoton ya dace da nashi. Sai aka yi dace kamfanin design na Fendi sun turo masa cake ranar birthday ɗin shi kamar yadda kuke gani. Nan take suka yi amfani da wannan bayanan suka duba sunan shi da kuma date of birth ɗin shi. Aka yi tracking, a gano cewa ya taɓa yin application ɗin visa zuwa US, aka yi rejecting ɗin shi. Sai aka zo aka tracking, a gano yana Dubai, aka zo aka yi arresting ɗin shi. Lokacin da Hushpuppi yake tashin shi, idan ya je club, aka ce idan ya tashi sai ya siya komai a cikin club ɗin shi kaɗai. Kuma ya ƙarya a baya ɗin shi ce he is a real estate developer. Babban darasin da ya kamata ku koya shine, wallahi kowa ya gode wa Allah akan rayuwarsa. Idan ka ji ƙazantar da mutanen da kake gani a social media suna wasa da kuɗi suke yi, wallahi kare ba zai ci ba. Kar ka haɗa rayuwarka da rayuwar kowa da kake gani ba. Baka san kowa ta yadda yake samu kuɗin shi ba.